Da haka nan birni ne kurum. So wannan ziyara da za mu je akwai gurare masu muhimmanci. Ina ga za mu fara da masallacin Quba, wanda wannan masallaci kowa ya san tarihinsa, shine na farko wanda Annabi alaihi salam ya fara ginawa. Masallacin farko a musulunci wannan Quba ne. Mutanen Quba sun tara Annabi da kyakkyawar mu'amala, kuma Sayyidina Rasulullahi ya gina wani masallaci da za mu je, kuma Annabi alaihi salam yakan zo ziyararsa duk ranar Asabar. Kaga Allah ya ci da mu, yau ga mu Asabar kuma za mu je ziyara, wato za mu je ran da manzo Allah yake zuwa sallallahu alaihi wasallama.
Ko zan ɗan tsaya zan tsallako.
Annabi alaihi salam yana cewa wanda duk ya ziyarci Quba ranar Asabar yayi sallah raka'a biyu. Idan muka je Quba ba a jimawa, dan Allah masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da ba a fiye bayani ba, amma zan yi saboda amana. Dukkaninmu yan uwa ne. Da yawa za a ga masallacin arba shi gida biyu, ɗaya mai rufi an fito ta shi, ɗaya mara rufi ko? Wannan mai rufin da ya fi kyau ɗin a ciki za a gani, ba shi ne ainihin masallacin Quba ba. Yawwa, shi ainihin masallacin ma da aka ce maza. To daga baya bayan ya zama munafukai ne suka gina shi, bayan ya zama ganima musulunci musulmai suka haɗe shi. To amma alal na ga dai zai fi karamci da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce kada mu tsaya inda aka hana manzo Allah tsayawa. So insha Allah ta'ala inda duk muka shiga ga Alhaji Yusuf yayi sallah, to nan ne gurin. Eh, nan ne a daga ainihin masallacin inda za mu tsaya mu sallah. Waje ne ko shimfiɗa wani gurin babu, amma nan ne ainihin inda manzo Allah yake sallah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu ɗan riƙe juna a gurin. Da san jama'a kowa na kwaɗayi da abubuwa, to amma da Allah rashin riƙewar shine zai ba da fadar da ake buƙata. Zuciyarka targa ka zuwa gaban Allah. Yau ko kaka kai addu'a ka roki Allah, gurin ba zai ishe mutum biyar uku sallah ba, gurin inda shugaba ke sallah. To amma dai za mu iya yi a gurguje a gurguje dan Allah, dan mu ba ƴan uwa dama. Yawa in ka je falaki da na tsaya subhanallah, za ka karanta suratul kafirun da suratul ikhlas insha Allah ta'ala, so ta ishe ka. Kowane irin natija ake buƙata za a samu. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. So idan mun gama da masallacin Quba kuma, wanda kamar da aka ci masallacin farko a musulunci, akwai wani masallatan, wato za mu je Qiblatain, wanda kowa ya san tarihinsa ko? Sanda Annabi alaihi salam yana garin Makka, mutanen Makka suka yi abin da suka yi, babu so mu koma baya. Annabi alaihi salam ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina. Ya dawo Madina. To lokacin da duk abin da ya shafi Makka sai da Allah ya juya baya. Da Ka'aba, da Multazam ɗin, da Maqam Ibrahim ɗin, da Hijir Isma'il ko Shartawan ɗin, da Safa da Marwa da Ma'u, duk abin da yake na sha'irun lahi ne, Allah sai ya haramta wa kowa.
Yanzu kaga sai mu ɗan bar shi in mun je sai mu ɗora. Yana yi ko? Yana yi ko? Yayi. To ya za a yi masa?
Ya ce daga yau alƙiblan ma a daina kallon ta isa Allah.
Sai N ko?
A kalli Baitul Maqdis.
Bai yi ba.
Ko?
Kuma dai masu Masha.
In ka kalli alƙibla Ka'aba kai sallah to kai kafiri ne. Ƙarshe ma Allah ya ce ba.